Muwaddat kwance take akan lafiyayyen gadon ta kiran Italy, amma ba bacci take yi ba. Kurin dai ta kwanta ne tana tunanin Muhammad Awal ne bisa tsarin zuciyarta. Ci gaba ta yi da tunane-tunanen zucin da ta saba, wanda ya riga da ya zame mata jiki. A duk sanda ta keɓe kanta, to fa ba ta da wani aiki sai na tunaninsa, yayin da zuciyarta za ta yi ta kiyasta mata yadda siffofin jikinsa suke, haɗe da yanayin tsarin rayuwarsa. Komai nashi yana matuƙar burge ta, most especially sautin muryarsa mai shiga jiki da tsayawa a rai da tsarin halittarsa. Nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfin gaske, haɗi da lalubo wayarta da ke ajiye a saman bedside ta shiga neman layinsa. Kira ɗaya biyu ya ɗauka cikin sanyayyar muryarsa. "Hello Aisha na." Tana jin sautin sanyayyar muryarsa mai shiga jiki ta lumshe idanunta, tana fesar da numfashi saboda wani abu da ta ji ya tsarga mata tun daga cikin kwakwalwar kanta har zuwa ƙasan ta yi dinga yawo a ko'ina a sassan jikinta. Shiru suka yi gaba ɗaya ba tare da kowannensu ya yi yunƙurin furta wani abu ga ɗan uwansa ba. Illa numfashi da ajiyar zuciyar da suka dinga saukewa a tare yana ratsa kowane sashi na gangar jikinsu. Jin ta yi shiru ta ƙi magana ya sa ya yi ƙarfin halin fisgo magana ya ce, "Aisha na, kin kira ni sannan kuma kin yi shiru. Gashi zuciyata na sanar min da cewar akwai abin da bakinki yake son faɗi, shi yasa kika kira ni. Me ke damun ki? Ki sanar min da damuwarki, kin ji?" Ta yi shiru tsabar miskilancin da ke cinta, duk da dai maganar take son yi, amma harshenta ya ƙi sarrafuwa gurin lankwasa shi, har sai da ya sake yin magana. "Ki sanar min da damuwarki Aisha na, domin sanin haka ni shi zai sa na samu natsuwar zuciyata. Akasin haka kuma kin san tashin hankali ne a gare ni, don haka ki yi haƙuri ki sanar min, kin ji, ta hannun dama na." Jin yadda ya wani marairaice mata yasa ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Babu komai fa, kawai dai na kira ne mu gaisa. Kin yi kewata ko?" "Kewarka kamar ya?" "Kamar dai yadda kika saba," ya bata amsa yana buso mata numfashinsa. Ta numfasa kana ta ce, "A'a, ni ban yi wani kewarka ba." Yi lallausar murmushinsa da ke ƙara wa halittar fuskarsa kyau, ya ce, "Ban yarda ba, akwai dai abin da zuciyarki take ɓoyewa." Ta yi shiru ta ƙi yin magana, ya lumshe tsimammun idanunsa, yana tunaninta. Ya san ta, ya san halinta ba tun yau ba, saboda kusancin da ke tsakaninsu. Iya shakuwa sun shaku da ita fiye da tunanin mai karatu, amma duk da wannan shakuwar tasu, hakan ba ya sa ta sake da shi a waya, har gara ma idan suna chatting ne. Takan saki jikinta da shi sosai ta yi ta mashi hira, wani lokacin har mamakin hakan yake. Bude idanunsa ya yi a hankali ya ci gaba da magana na tsawon sekon 2, sannan ya ce, "Tun da kin ƙi yin magana, mu haɗu a WhatsApp." Ya katse kiran. Ba tare da ɓata lokaci ba kai tsaye ta kunna datanta, sannan ta shiga contact ɗinsa, inda cikin sanyayyar muryarta ta soma masa voice. "Awwal ƙanina, ya kake? Ya karatu? Hope komai na lafiya daidai ko? Ba kamar yadda ni na tsinci kaina ba, gaba ɗaya ba na jin daɗin rayuwata saboda rashin ka kusa da ni." Ta tura masa saƙon ta koma ta jingina da abun gadon tana mai runtse idanuwanta kaɗan, zuciyarta na wani irin harbawa da sauri da sauri. Can kamar minti 2 sai ga saƙon shi ya shigo, da sauri ta zabura ta gyara zuwa kwanciya, sannan ta kunna voice ɗin da ya turo mata tare da manna earpiece a kunnenta saboda tsaro. A hankali ta soma sauraron saƙon da ya tura mata, jin zazzakar muryar sai ya sa take ta sake shiga cikin wani yanayi na daban. "Muwaddat kenan. Daman na san akwai abin da ke cin ranki. Ni ma wallahi baki ji yadda nake jin kaina a dalilin nisan da na yi da ke ba. Ji nake tamkar bani tare da wani kuzari a ɓangaren rayuwata. Don Allah ki faɗa min yadda kike ji a kaina. Ina son sani." Ta yi shiru ta ki cewa komai, illa zuciyarta da gangar jikinta da suka sake shiga cikin shauƙinsa. "Kin yi shiru, hope kina cikin ƙoshin lafiya don ba na son jin yanayinki irin haka. Please talk to me, my Muwaddat." A madadin ta yi masa voice kamar yadda suka saba, sai ta yi masa typing. Share kawai ƙanina. Na gode sosai da kulawarka, sannan babu abin da ke damuna. Ni dai a'a, ban yarda ba, sai kin faɗa min ko na yi miki kuka." Ya turo mata saƙo tare da alamar ‘yar bebin na mai zanen kuka. Hotonsa da ke kan DP ɗinsa ta bi da wani irin shu'umin kallon sha'awa. A sukane ta tsirawa ƙaramin bakinsa ido, tana kallo tamkar ta kai bakinta ta tsotsa. Haka ta dinga ji, ta ɗauki tsawon minti 10 kafin daga bisani ta yi zooming ɗin hoton, ta tsirawa hoton kyawawan idanunta. Tsawon minti 5 tana kallonsa, sannan ta koma contact ɗinsa. "Me yasa ba ka son kallon kyamara a duk sanda za ka yi hoto?" "Saboda tsoro ne kawai." Kana ya yi murmushi.
Kamar yana gabanta. "Kina son na kalli kyamara saboda ki kalli ƙaramin baki na ko?" Ta tura masa alamar gwalo, ganin har ya harbo jirginta. Muwadda ta kira sunanta, muryar yarsa cike da matsanancin shauƙinta da rauni mai raunata zuciyar duk wanda ya saurara. "Na'am MA." "Don Allah alfarma nake nema a gurinki." "Na mai kenan MA?" Sai da ya kashe muryarsa sosai sannan can ƙasa-ƙasa ya ce, "Akwai wani project da nake yi a nan London wanda yake buƙatar taimakon ki. Shi wannan project ɗin yana buƙatar siffar jikin matashiyar mace. To gaba ɗaya na rasa yadda zan yi da rayuwata saboda ban san inda zan samu macen da za ta yi min wannan taimakon ba." Cikin zaƙuwa ta soma rubuta. "Menene shi MA? Idan na faɗa miki zaki min shi, ba za ki zuba min ƙasa a ido ba? Ka faɗa min kawai, ni kuma na yi alƙawarin matuƙar ina da shi zan baka shi." "Kin tabbata mu wadda zaki?" "Zan yi mana. Kar ka ji komai, kai dai faɗa min abun. Sannan me yasa ma kake doubting akan ba zan yi ba? MA, ka fi ƙarfin komai a gurina. Babu abin da ba zan iya maka ba, bare wannan da ya shafi ɓangaren karatunka, ka faɗa min kawai." Yana gama karanta saƙonta take jikinsa ya soma sanyi yana macewa a hankali, tun ban kai ga furta mata ba, yayin da gaba ɗaya ilahirin tsigar jikinsa suka miƙe tsaye. A hankali ya soma typing, "Nonuwanki kawai nake son na kalla a halin yanzu. Please kar ki ce min a'a, kin ji wadda?" Ya tura mata. Yana tura mata ya goge ya sake rubutawa ya goge. Ya yi haka ya fi sau 5, sannan daga ƙarshe ya yi ƙundin bala ya tura mata ya koma ya jingina bayansa da filo yana jiran amsarta. Lokacin da saƙon ya shigo ta tsira wa kalmar "nonuwanki kawai nake son na kalla a halin yanzu" shanyayyun idanunta. Tana kallo tana maimaita karantawa. Ta karanta saƙon ya fi sau 10 kamar wani karatu, kafin ka ce mai tuni kalmar ta samu kyawawan mazauni a cikin kwakwalwarta. Gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi, gashi ta riga da ta yi masa alƙawari, bugu da ƙari abin ya shafi ɓangaren karatunsa. Ba za ta so ya samu matsala ba. "Shakurumin kaɗan ƙanina," ta faɗi hakan tana mai zarar nonuwanta duka daga cikin doguwar rigar da ke sanye a jikinta. Duka tsantsan tsantsan nonuwanta suka bayyana, sai sheƙi suke da ɗaukar ido. Ta ɗauke su ta tura masa, cikin saƙon 2 saƙon voice ɗinsa ya shigo. Wani irin ihu ya saki. "Aishatul Muwaddat, na rantse da Allah ga nono, wayyo Allah na, wallahi kamar na sa baki na a kansu na tsotsa, ga nipples ɗin nan ya miƙe tsaye, amma dai kina cikin tsananin sha'awata ne ko? Wayyo Allah Muwaddat ina, wallahi irin nonon nan ne nake nema a tsaye, cak tamkar an dasa shi, don Allah ki bar ni na sha nonon nan ran da na dawo, kar ki hana ni. Sha, ki bar ni na ji ɗumin jikinki, ko ba za ki bari na ji ɗumin gidan daɗinki ba, amma dai ki bari na ji ɗumin jikinki, ki bar ni na yi duk yadda zan yi da ke don Allah, idan na samu nonon nan na dinga tsotsa sai kin sha mamaki na, don Allah ki min alƙawarin su duk ran da na dawo ki bar ni na ji ɗumin jikinki, na yi missing ɗin ɗumin jikinki." Typing ta soma yi masa, "Wallahi ba na tare da wata sha'awa, komai. Ni dai haka kan nipples ɗina suke, ai ko ma ba za ka gansu a zahirance ba, balle ka tsotsa. Yanzu na tura maka ne kawai saboda project ɗinka, if not I will." Ya narkar da fuskarsa kamar zai yi kuka, don san bai ji daɗin maganarta ba, sannan muryarsa a kasalance ya rubuta, "Muwaddat, wallahi gaba ɗaya nonon nan ya tayar min da hankali, yanzu ya zan yi na same su a zahirance a halin yanzu?" Ta ce, "Babu yadda za a yi ka same su sai dai ka yi aure, idan ka ci sa'a matar da ka aura na da irin su, fine, idan kuma bata da shi sai ka ɗauki haƙuri ka rungumi sorry." Sauke nan nauyar ajiyar zuciya yayi da ƙarfi yana ciza lips ɗinsa, sannan ya ce, "Muwaddat, baki da tausayi wallahi, idan kika ce ba za ki bani nonon nan na sha ba akwai matsala. Kai dole ma na sha wallahi, ko ba kya so sai na sha, sai dai idan ba mu haɗu ba." Ƙarar da ƙaramar wayarta ta ɗauka ne ya sa ta yi saurin tura masa saƙon "ina zuwa", sannan ta mirgina ta ɗan mika hannunta ta ɗauki wayarta. Babanta ne yake son ganinta, sai a lokacin ta tuna bata je ba, gashi kuma tun da garin Allah ya waye bata je ta gaida baban nata ba. Ta miƙe da sauri ta nufi matattakalar bene da zai sada ta da falon babanta. Matashiyar yarinya ce Muwaddat, son kowa ƙin wanda ya rasa. Kyakkyawa ce ajin farko, wanda za a iya saka ta a cikin sahun farko na jerin kyawawan matan duniya, duk da ba fara bace sal, amma muna iya kiranta da wankan tarwaɗa, chocolate color, bambancin ta da farar mace kaɗan ne, doguwa ce mara ƙiba, ba kuma siririya ce ba. Tana da murjajjen jiki.
Irin na 'ya'yan hutu, kalar fatar ta luƙui-luƙui masu zuba sheƙi. Dara-daren idanuwanta da dogon hancinta sun taimaka wajen fito da kyan fuskarta. Tana da ɗan ƙaramin zagayayyen baki mai kyan fasali kamar irin na Muhammad Awal. Game da fararen haƙora kuwa ba a magana. Kallo ɗaya za ka yi wa Muwaddat ka fahimci gata ya wadata a tattare da ita, tare da shagwaba a jikinta. Duk da fuskar ta bata yi kama da shagwababbiya ba, amma in ka ga yadda take sakewa tana zuba shagwaba a gaban iyayenta sai ka yi mamaki. Yadda fasali da kyawun surar ta take haka Muhammad Awal yake, kusan komai nasu iri ɗaya. Bambancin ta da shi, shi fari ne sol, ita kuma chocolate color ce. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mu kasance tare da ni da ku a cikin shiri na gaba domin jin wata waina za a toya a wannan littafi.